A wannan fili gashi nan dai an yi wannan wasa, yanzu haka an tashi an buga wasa sosai sosai kamar yadda kuke kallo a wannan guri. A Garkuwar Cindo yana cewa wannan wasa shi gaskiya wasan nan bai ishe shi ba, sai an dawo wannan wasa. Amma kuma Alƙanin Bello ya zo ya kamo shi, ya ce ya dawo a zo a yi wannan wasa a wannan fili. A kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani. Malam, ya kake ganin wannan wasa? Farkon tambaye ka, ya sunan ka ne? Maya Nabi Bello, kai ba kude ne ko ba are ne? Kai ba kude ne. To kaga dai a wannan dambe ba da ku ake yi ba. Yaya kake ganin wannan dambe? Me ka fuskanta a wannan dambe? Ok, Alƙalin Bello, kai a ganin ka ya ji tsoro? To yanzu za mu je mu samu wani ba'are shi ma mu ji ta bakin sa a wannan guri kamar yadda kake kallo. A wannan guri kamar yadda oga ba kude ne kai ko ba are?
Gaskiya ni ba kude ne.
To da Allah in tambaye ka, kaga dai wannan dambe ba da kai aka yi shi ba, to amma ya kake ganin wannan dambe, me za ka iya cewa kai?
Gaskiya dan Eh, abin da zan iya cewa akan wannan dambe gaskiya, an yi dambe, an yi wasa mai kyau. Ko ba haka ba?
To ya kake ganin damben, wai waye da ku a cikin su ko kuma waye kake ganin ya fi abin nan?
Gaskiya an dan tattaɓa Alƙanin Bello, amma mai magana gaskiya Garkuwa Cindo ya fi da kuwa.
Garkuwacin da ya fi da kuwa.
Eh, amma gaskiya an dan
To kun ji bayanin wani bakude ka kamar yadda muka ji a wannan
Eh.
Arewa ce na. Za mu tattauna da shi a kan mai gida, kai ba kude ne ko ba ne? Kai ba kude ne. Da Allah na annabi, ya ka fuskanci wannan dambe da aka yi? Kowa ya bugu. In za ka lura da yadda aka shi alƙalan Bello in ya riƙe ba da balas ya ji. To yanzu dan me ya hana ya ba da balas? Cikin shirin sai ya ji ya kwanta zai ci. To yanzu wa kake ganin akwai cuta a wannan? Gaskiya ai bugu alƙalan
Ƙarya ne wallahi, zance ne, ƙarya ne.
Yanzu mai gida, ina so in tattauna da kai. Mai gida, ba kude ne kai ko ba ne? To mai gida, ya kake ganin wannan dambe?
Arewaci ya yi garkuwa ya gudu.
Garkuwa ya gudu.
Ya gudu.
Yanzu kana ganin garkuwa ya fi shan wahala a wannan wasan?
Kowa ma ya gani ya shaida kuma
An san da aka cewa garkuwa ya fi shan wuya.
Ya shirya.
To
Sarki ya koma sarkin gudu.
To kun ji ba, wato mun tattauna da Malam Ibrahim yana cewa
Ina da magana, gama ina da magana.
To shi kenan, yanzu ya kake ganin wasan, ko da za a iya dawowa goben Allah kan?
Ina da magana.
Wallahi sai garkuwa ya
Da haka kake gani.
Ina da magana.
To mun gode. Kai da a wannan kamar yadda kuke gani, malam dan biyo.
Ina da magana. Ka ba ni in yi magana. Kai arewata kai ma ba arewata ne.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mai gida, kai ba kuje ne ko ba ne?
Arewata.
To ya kake ganin wannan dambe? Tunda duk kai ba kude ne amma ba kai aka wannan damben ba, amma ya kake gani? Ba rabu da shi wallahi bai da
Wai hakan ce.
Yawwa, to kaji wani shi ma ya faɗa, amma ya ce Alƙanin Bello ya fi samun nasara a gurin Garkuwar Cindo. Arama, salamu alaikum.
Kai ba kai mamu tambaya.
Mai gida, ba kude ne kai ko ba ne? To wannan naji gashi nan dai kamar masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci, ga ma a cikin tsakiyar gidan filin dambe an tashi daga wannan wasa, amma dai ga masoya da ana magana Bello insha Allah.
Ni ba kude ne, ni ba kude ne. Bai magana. Alƙalan Bello sai ya wai. Alƙalan Bello sai ya wai.
To ba komai insha Allah, kamar yadda kuke kallo.
Alƙalan Bello sai ya wai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, ga mu dai a cikin wannan gidan dambe har yanzu na Kana Katsina, kamar yadda aka tashi daga wannan wasa dai ana ta haya haya. Wato mai gida, kai ba kude ne ko ba ne? Na? Bare ne. To mai gida, kai ba are ne, a matsayin ka na ba are, ya ka kalli wannan wasa da aka buga shi? Na? Wannan wasa ya burge ka. To amma me ka fuskanta a ganin ka, waye fi shan wahala wannan wasa? Alƙalin Bello ya sha wahala. Eh, kuma ka ce kai ba are ne, amma ka ce Alƙalin Bello ya sha wahala, haka ne? Eh? Ok, Garkuwacin da ne ya sha wahala. To kun ji mantuwa yayi, amma ya ce Garkuwacin da shi ne ya sha wahala. To malam, ban ji sunan ka ba. To Alhaji Alfa, mun gode, Allah saka da alkhairi. A wato kada ku manta, Musbahu Kano YouTube shine yake wannan zagaye a cikin gidan damben nan, muna dan jin ra'ayoyin mutane a wannan guri. A kamar yadda kuke gani. Na'am. Mai gida eh.
Yo aya ta ce ne ta.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala. Mai gida, da Allah kai ba ku ne ko ba ne? Dan gyara abokina. Ya ku. Mai gida, kai ba ku ne ko ba ne? Eh, kai bakin ba are. To ya Jihar Katsina. Gani ga Fifa, wato shi ma Fifa abokin harka ne, abokina ne tare da wannan. Fifa, ya kake kallon wannan wasa da aka tashi na garkuwar da shi da Ali Kanin?
Gaskiya mu jama'a Katsina ba abin da za mu ce sai mu ce alhamdulillahi rabbil alamin, saboda mu masu sha'awar dambe ne, wasan gargajiya dambe kuma yana ɗaya daga cikin wasannin gargajiya yanzu da suka rage, wanda wannan gida ya nuna cewa matasan jihar Katsina suna da sha'awar wasan dambe, kuma dole in jinjina ta musamman ga shi shugaban wannan ƙungiya ta dambe na Katsina bisa ƙoƙarin da ya yi ya kawo wannan wasa a gidan damben Katsina, kuma gashi ya ƙawatar da mu. Mun gode, mun gode, wasa ya yi kyau, babu wanda ya yi faɗa ko wani tashin hankali.
Gaskiya ne. To Fifa, kada in ce dan dai kai abokin aiki ne iri na, na san dai ba side ne da mu ba. Balantana in tambaye ka in ce ya kake ganin a wannan dambe, wane ne ya fi shan wahala a ciki? Amma dai na san amsar dai ba za ta wuce ƙwaya ɗaya ba, ka ce dai an buga wasa kamar yadda.
Eh, gaskiya an yi wasa mai kyau. Wasan da aka yi wasa ne wanda a duka Najeriya na san jama'a sun sa ido su ga yadda wasan zai kasance, kuma wannan wasa an yi shi cikin tsafta, an yi shi lafiya, an gama shi lafiya. Wannan ya nuna cewa jihar Katsina jiha ce ta zaman lafiya wadda kowa zai iya zuwa ya kawo hajar shi kuma ya samu alheri yadda ya kamata.
Ina zuwa, bari yanzu.
So gaskiya.
Assalamu alaikum. Wato wannan dai da kuma ka tattauna da shi shine Fifa a nan jihar Katsina, kuma shi ma abokin harka ne ga baki ɗaya wanda muke yi. Wato Fifa, mun gode, Allah saka da alkhairi. Za mu dan ce ke ba kudu ya ce ko ba ariya?
A ni ba arewa ta ce.
Ke ba arewa ta ce?
Arewa ta ce.
To ya kike ga wannan dambe?
Akan arewa ce ko ta wuce.
Ya yi kyau.
Allah dan ba yi kyau.
To tsaya, kun sha wahala ko ku ne kuka ba da wahala?
Garkuwar da wasu uku ana shiga ta. Garkuwar da yanzu ba kai ba ma kowa kudu da kudu da gudu ma da kowa ya faɗi wallahi.
To mun gode, Allah saka da Aliyu Jari.
Wannan gaskiya ne.
Aliyu Jari. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh masu kallon mu, kamar yadda kuke gano gani ga Aliyu Jari a mun da shi a wannan gidan dambe na jihar Katsina kamar yadda kuke gani. Wato Aliyu Jari, na san kai dai dama ba kude ne tsantsa. Yanzu Aliyu Jari, a gaban ka aka gama wannan dambe. Yanzu Aliyu Jari, ya kake ganin wannan dambe tsakanin Ali Kanin Bello da garkuwa da aka buga? Me za ka iya ce mana, ya ka fuskanci wannan dambe a cikin wannan dambe?
Wannan wasa ne an buga shi kuma wasa kowa ya buga kowa, saboda Allah kowa ya taɓa kowa. Turmin farko Alƙalan Bello ya sha baƙar azaba hannun garkuwar Cindo. Turmi na biyu an dawo Alƙalan Bello ya yi rataya. Ya san dai ya saba. Ya nemi da kokowa ya kada Alƙalan Bello, Allah ya kada garkuwar Cindo, Allah ya tsallaka.
To Aliyu Jari, ni a tambayar da nema yanzu gaban amsa. A gabaki ɗaya wasan da aka tashi, idan aka yi calculating gabaki ɗaya da turmin farko da na biyu da na uku da na ƙarshe, idan aka haɗa su gabaki ɗaya, wa za ka ba boy?
Garkuwar Cindo zan bawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai ya taɓa shi.
To ina son tattauna da ke, ya kike ganin wannan wasa da aka tashi?
Wannan wasa da kudu da gurmada duk ta kare musu. Arewa kuma sai da sallah.
To ke yanzu misali wannan wasa da aka yi da Ali Kanin Bello, yaya kike gani, waye ya fi samun nasara a wannan wasa?
Ali Kanin Bello shi ya samu nasara, amma an toshe mai hakkin shi.
To yanzu kina ganin da an koma wannan damba, kina ganin Ali Kanin Bello ba zai iya faɗuwa ba?
Allah ya rabe faɗuwa. Garkuwar Cindo.
To yanzu dai mu jira mu gani zuwa gobe in Allah ya kai mu. Insha Allah. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh masu kallon mu, kamar yadda kuke gani ni Musbahu Kano ga na a nan cikin jihar Katsina a cikin gurin wannan dambe da aka tashi tsakanin Ali Kanin Bello da Garkuwar Cindo. To na ci karo da wato malam mai nasara a cikin wannan fili, wato kowa dai in bai san shi ba yana jin sunansa, balantana ma mutane da yawa mana ganin sun san shi. Wato shine mai gidan Bahagon Shagon 'yan sanda, ko in ce dai malaminsa a buɗe. To wato malam mai nasara, a baya akwai mutanen da suke ta cewa wai an san dai a farko kai malaminsa ne sosai, kuma kana ba shi gudunmawa sosai akan wannan harkar wasa. Har yanzu kuma mutane suna ta ganin haka, amma wasu suna cewa ai yanzu ba kwa tare da ainihin shi wannan yaron naka. Mai gida malam mai nasara, me zaka ce akan wannan?
Magana da zan faɗi dai, duk wanda zai faɗi wannan magana ƙarya yake. Yaro yadda nake tare da shi tun fil azal har yanzu muna tare, kuma duk abin da ka sani na alheri ne ban shi.
Tsakanina da shi, wanda abin da na sani akan Bahago, banda mahaifan shi da gaskiya ne, duk duniya ba wanda zai iya bani sirrin wannan yaron kamar yadda zan faɗe shi, saboda ni ne kamar na ɗauke shi tun daga karantar shi har ya kai ga matashi shi, har ya kai ga girma, duniya ta san shi. Amma Allah ta'ala shi ne ya tsaya mashi, ba wai aikin da ake mashi ba, a'a, Allah ta'ala ne. Kuma yanzu wannan yaron ya kai wajen inda duk wani abin da wani ke tunani, wallahi wannan yaron ya wuce wannan, ya fi ƙarfin wannan. Misali yanzu ni nan a cikin jihar Katsina nake, kuma ka zo ka same ni nan, kuma kai kana samu na a garuruwa inda ake dambe, duk inda Bahago yake wani abu ya sa su za ga ya neme ni na je wurin. To ba kuma ni ke yi ba, Allah ne, Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke yi.
To gaskiya ne aran ma. To kana ganin malam, wato kamar yadda kake bayanin cewa yana neman ka ka je gurare gurare, wato tafiyar dai malam akwai wani sirri tsakani dai wanda ake ba Bahago na dafa'i a wannan wasa? Dan dai na san malam ba zai iya faɗa dafa'in ba a nan gurin, amma dai wato wannan dai da kuke kallo shine malamin Bahagon Shagon 'Yan Sanda. Na kuma gaya muku insha Allah rabi shine malam Mai Nasara, kuma a nan jihar Katsina yake. Gashi mun tattauna da shi hira a wannan guri. Yanzu malam Mai Nasara, yaya kake ganin yaron nan naka? Yanzu ya zama dai sita ga baki ɗaya a Najeriya, duk inda ka bi aka yi maganar sa, in bai zo na ɗaya ba za a ce na biyu ne. Kuma yanzu gashi yana yin wasa kamar yadda ka sani fiye da inda ba a zato. To yanzu malam, duk inda kai kiransa kana ganin cewa ba zai ki biyayya ba a tare da kai, zai tako ya zo?
Ai alfarman manzon Allah, Bahago ko ina yake in dai na kira shi na ce mai ya zo, zai zo. Bahago bai taɓa ƙetare man magana ba. Sai dai yau da gobe ka san rayuwa, wani ya saka ma wani abu, wani ya saka mashi.
Gaskiya ne.
Amma Bahago duk abin da yake na ce in yanzu yau baitakin yana can yana ya shiga kan inda na san shi zuwa garin Katsina, tunin duniya da ya zo.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan kowa ya sani, yan damben ma sun sani. Ni cikakken ba are ne, kuma ɗan damben arewa ya sani. Amma sani na da yayi ya sani ta dalilin wannan yaron a yanzu. Da duk girman da za ga yan dambe na bani da sauransu, to duk dalilin dai Bahago ne.
Gaskiya ne.
Wannan magana haka take, kuma ni ba zan taɓa mancewa da wannan yaron ba har duniya ta tashi.
Gaskiya ne. To malam Mai Nasara, yanzu wata tambaya guda ɗaya nake so da yake ita insha Allah rabbi nake so in yi maka a ƙarshe.
To,
Wato dai kowa ya san cewa kai mai gidan Bahagon Shagon 'Yan Sanda ne kuma malamin sa a wannan harka ta wasan dambe.
ƙwarai.
To malam Mai Nasara, yanzu idan aka ce wani bakude ya sha'awa ya ce shi ma yana so ka zo ka taimaka masa, ƙofa a buɗe take, za ka iya taimaka masa?
To tsakani ga Allah ba zan iya taimakon shi ba, saboda in na taimakai zai je gaba ya mana ɓanna.
Eh.
Saboda ai akwai ire-iren su waɗanda ke biyayya ɗin ta wuce dini su komi, kamar irin su Bagon ɗan Kanawa, su Alimbata Isakka, duk waɗannan yaran da ka gani, su Abban Sankasa da sauransu, suna bi na, su Ubaidu Bahagon Balbali, suna zuwa har gidana da komai, amma ni ba zan iya ɗaukar wani abu saboda in na ɗauka na ba su na ci amanar Bahago.
Eh. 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 To yanzu malam, kana ganin ai harka ce ta taimako, kana ganin su ma an ka taimake su, tunda ba lalle ba ne in ka ba su su je su yi damba da Bahago, ai in ka ba su ina ganin kamar ba wani abu ba ne fa a guri na.
A'a, in na ba su ya zama wani abu, saboda ai ni arewa duka ta wuce. To in na ba Bakudu ya je samu ba a raina ya mai ɓanna, ni kuma ni ke da cin sa.
To yanzu tsaya malam, ba za ka ba kuɗi ba, amma dai na san za ka iya ba Gurmaɗa.
A ba za ai ga ai kuma har abada gwamma in ba gudun ma in hadda za ta kama da in ba gurin ma.
Ah. To malam, gwanda ka ba kuɗi da ka ba Gurmaɗa?
Eh, ai gurin ma ɗan ka lura mu gare mu munafukai ne. Za ka ga nan garin Katsina ma ba su da wani sapota wanda yake a ce wannan ƙungiya ce ta gurin ma. Shi yasa mu duk gangancin ka in ka tako Katsina, to alfarman manzan Allah, alfarman sunayen manzan Allah 202 na cikin Dalailul Khairat, to ba za ka yi mu tasiri ba a nan dai cikin garin Katsina. Je ka can in ka je jihar Kano inda ɗan Liti yake ɗan ɗaure masa gindi, suna ta abubuwan su dai daban-daban ga yana. To amma mu dai ka tako nan baka da wata rawa.
To yanzu malam, kamar shi wanda ake cewa sarkin dambe Garkuwar Cindo, idan ya tako ya zo ce yana neman taimako a gurinka, ai za ka taimaka masa tunda dai na ga shi sarki ne.
Tsakani na ga Allah ko kallo ma ban iya kallon shi, kallon shi ma ba zan yi ba, saboda ai gabana muka je dambe a Kano na mota ya ɗauki, na sani abokin Bahago ne da abokin nema ne, amma dai ba zan iya taimakon shi ba yanzu, ni daidai da ƙwayar zarra ban iya mashi.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo mun tattauna da mai gidan Bahagon Shagon 'Yan Sanda, ko kuma in ce malamin sa a nan jihar Katsina, wato Mai Nasara. Ni Musbahu Kano YouTube ina ƙara gaya muku insha Allah rabi ku ci gaba da biyo ni, in Allah da za ku dinga samun saƙonni sosai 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 a wannan lokaci kamar yadda kuke kallo. Kuma mun gode kuma kanku masu kallo, mu ne muku godiya insha Allah. Mala, a ƙarshe wannan jawabi zaka dan yi goce godiya zaka yi wa mutane sosai wanda suke baku gudunmawa a ɓangaren arewacin ku?
To gaskiya muna godiya ƙwarai da gaske da mutanen da suke taimakawa a tsakanin mutanenmu na arewa, saboda shi yaƙi ɗan gudunmu sai da gudunmuwa. To kuma gwalgwado dai mu sapotan mu na arewa akwai mutane da dama irin su ciyaman wanda ake ce ma Gwagwara, irin su Abu Musa, irin su ciyaman ɗan Jibiya, Da sauran dai wasu ire-iren manyan mutane waɗanda suke ba da gudunmuwa akan tahiyar harkar wannan wasa. Da shi kuma wannan bawan Allah da Allah ya kawo mamu, wato Tambuwal, wanda mu yanzu a duk Katsina ba mu da kamata, kuma a duk Najeriya kowa ya san yanzu damban duk duniya ya girgiza dalilin damban shi. To in babu shi a Katsina, mu mun tabbatar da har yanzu damban mu sai dai ta wata ɗaya, wata biyu ta tashi.
To mun gode mai malam mai nasara, Allah saka da alkhairi. A kan kuma ta dai Musbahu Kano shine ke kawo muku wannan saƙonni a wannan gurare. Allah saka da alkhairi, malam mai nasara.